Yadda ake gudanar da aikin sabunta katin zaɓe a sassan shiyar Katsina. A ranar Juma'ar da ta gabata ne, ranar 22 ga watan 7, shekara ta 2022, kwamitin wayar da kan al'umma akan sabunta katin zaɓe na shiyar Katsina, wanda gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari ya kafa ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ma'aikatar ilimi na jihar Katsina, Profesa Badamasi Lawal Ciranci, ya fara zagayen ƙananan hukumomin da ke shiyar ta Katsina domin ganawa da masu ruwa da tsaki akan sabunta katin zaɓe. Bayan ziyartar ƙananan hukumomi guda bakwai na shiyar Katsina a ranar Lahadi 24 ga watan 7, shekara ta 2022, kwamitin ya zagaya wasu ƙananan hukumomi da ya ziyarta tun farko domin gane ma idonsa yadda aikin sabunta katin zaɓen yake tafiya. Ƙananan hukumomin da kwamitin ya ziyarta sun haɗa da Kaita da kuma Katsina. A ƙaramar hukumar Kaita, kwamitin ya ziyarci mazaɓar Matsayi, inda ya samu aikin yana tafiya yadda ya kamata, kuma al'umma sun amsa kiran da aka yi masu na su fito su sabunta wannan kati. Yayin ziyarar mazaɓar ta Matsayi, kwamitin ya samu kansilan mazaɓar da uwayen ƙasa na yankin sun kasa sun tsare domin ganin aikin ya tafi yadda ya kamata. Kwamitin ya yaba masu ƙwarai da gaske. Da yake tofa albarkacin bakinsa yayin ziyarar kwamitin, kansilan mazaɓar Honorable Hamza Salisu Kabobi ya ce suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin an cike gurbin sabbin rumfunan da aka samu.
Muna tsaye wurin da mu da masu unguwanni da magadanmu. Da ƙarshe ma da muka ga mutanen sun yawa, mun riƙa ɗaukar motoci suna kai wasu can aina Kaita, ana ci gaba da yi, saboda inda ma za mu samu ƙarin kwana ɗaya ko biyu da muna so.
Shi ma a nashi jawabin yayin ziyarar kwamitin, wakilin magajin Gishirawa da ke cikin mazaɓar ta Matsayi ya bayyana cewa sun isar da saƙon da aka ba su na sanar da al'umma su fito domin sabunta katin zaɓen nasu. Al'ummar sun amsa, kuma yana kyautata zaton gurbin da ake buƙatar cikewa za a cike shi har da ƙari.
Kamar yadda kowa ke gani dai nan, munan maza Matsa bakin gwargwado mun yi proper mobilization game da wannan sabunta kati, ko kuma wanda bai da katin zaɓe ya zo ya sabo. Mun yi aiki ran nan, mun je mun yi meeting a Kaita, an man bayanin abin da ya kamata mu faɗi ma jama'a, kuma mun faɗi masu, kuma mutane sun ji kiran mu. Tun ina ganin tun kare da suka zo suka fara, ga mu nan yanzu dai gaskiya mu muna ganin ha a tashi wannan aiki dai da wuya a ma 2 bisa 5 na mutanen da suka zo wannan aikin, ko da yake dai an zo da sufficient kayan aiki. Baya ga haka kuma, su mutanenmu ina kira gare su, dan Allah, wanda duk ya san bai katin nan bai zo ya katin nan, saboda wannan katin kusan shine garkuwa ga al'ummarmu. Saboda yanzu nan gaba ba daɗewa ba, duk abin da za ka yi ma, ko wani abu tallafi gwamnati za ta baka, ko wani wuri za ka ta, gaskiya in aka tarbi mutum a gaba da katin zaɓen nan, ina da yaƙinin cewa za a maido shi baya. So ina kira ga mutanenmu su ba da haɗin kai, su ba da goyon baya. Kuma kamar yadda aka muka je muka yi meeting ran Juma'a Kaita da shi honorable commissioner na education da kuma shi Ali Baba, wannan dan majalisa na jiha, an gaya mu cewa a yau entirely a Kaita gama a wannan mazaɓa ta mu ta Matsa za a yi wannan aiki. So muna nan muna tsare da wurin daga nan har abu har shidda ko bakwai ma in Allah ya so da.
Kazalika, kwamitin ya ziyarci hedkwatar hukumar zaɓe mai zaman kanta a reshen ƙaramar hukumar Kaita da ke cikin garin Kaita, inda nan ma ya duba yadda jama'a ke sabunta katin nasu a ofishin hukumar zaɓen. A ƙaramar hukumar Katsina kuma, kwamitin ya ziyarci hedkwatar hukumar zaɓen mai zaman kanta reshen ƙaramar hukumar Katsina, inda ya duba yadda aikin sabunta katin zaɓen ke tafiya. Daga cikin 'yan kwamitin da suka yi wannan rangadin akwai ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Aliyu Abubakar Albaba, kwamishinan ƙasa da Sufiyo, Honorable Usman Nadada, mataimaki na musamman ga mai girma gwamna akan harkokin addini, Malam Abdullahi Darma, shugabannin ƙungiyoyin al'umma, Comrade Hamza Umar Saulawa da Comrade Armayau Abdulhamid. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'udu Abu, Mobile Media Crew.